Mutakabbir, mai girman kai. Ana samun girman kai ne mafi yawa ta hanyar ilimi, kuɗi, jahi. Mutane suna son ka, kana cikin jama'a, ka tara jama'a, mulki. To irin wannan sai ga mutum ya faɗa cikin girman kai. Allah baya son mai girman kai. Fakuran, mai fariya, ai mu muka yi kaza, mu yi muku burtsatse 20,000, kowane burtsatse miliyan 28. Wani gwamna, Allah ya shirye shi, Allah ga misali. Kaga wannan alfahari ne. Kudin abincin shan ruwa 32,000, plate ɗaya 32,000. Da yake kyamara ce da na duba na gani, aka turo min na ga plate ɗin abincin. Ban ga irin suke abubuwan ruwan nan masu tsada, su shrimps, su wane ne, wata kaguwa ta ruwa haka ba a samun ta a Kano ko a Sokoto, sai an je Lagos. Na gansu dai gasu irin abunmu. Sai wani ya ce akwai naman rago, ya ce hadda naman rago, naman rago plate ɗin 32,000. To ba mu san Mr. Chef ɗin da aka kawo ba, babban likitan dafa abincin da aka kawo, ta yi tsada gare shi. Irin su dabino aka kawo masu tsada ana ba su dala, ta shi ma dala aka ba shi, in ba haka ba zai dafa abincin ba. Ka sai a maka wayo, sai a maka wayo nan da nan. A wani akwai bambancin mutane. Ya Allah ya gyara mana ƙasarmu. Saboda haka idan muka duba wannan bayani, za mu ga wannan bayani ya tattaro abubuwa da yawa wajen mutane su kula. Abin da za mu yi magana akai na farko shine ɗore abin da muka tsaya jiya, wa bil walidaini ihsana, kyautatawa iyaye. Kyautatawa iyaye al'asl, duk iyaye, musulmi ko ba musulmi ba, za ka kyautata musu, za ka ba su mazauni, makwanci, tufafi, abinci, biyayya, siyo kaza na siyo, yi kaza na yi, abin hawaye kai hawaye, iyaye ne. Abin farin ciki kai musu farin ciki. A inda za ka kauce, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma. To ce wani siyo mana giya, Allah na ka so giya. Je ka saba Allah, je ka yi zina, je ka kashe, je ka kidnapping, je ka Boko Haram, ka kashe jama'a. Bauta wa Yesu Almasihu, ga wata fulawa nan shekarar ta 500 a duniya, bauta mata. Ba za ka yi ba. To amma za ka yi musu ihsani da kyautatawa. Allah ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Duk wanda ba su yaƙe ku ba, kuma ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba, Allah bai hana ku ba idan za ku musu biyayya da kyautatawa. Saboda mai Allah yana son al-muqsitin al-adilin, masu yin adalci. Inna ma yanhakumullahu 'anil ladina qataluukum fid din. Sai dai Allah yana hana, yana yin hani gare ku, kada ku biyayya, kada ku muwalati da biyayya da kariya da nuna soyayya ga waɗanda suka yaƙe ku, suka fitar da ku daga gidajenku, wajahadu ala ikhrajikum, suka dage sai kun fita. To lalle baya musu biyayya, babu soyayya, ko da sun kasance iyayenku dan saboda an saba Allah. Allah sake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya. Ya kullu kun imani, la tattakhidhu aba'akum, akul kuka rigi iyayenku da yayanku suka zama mai waliyai. Ka san in ka ce wali a wajen Bahaushe, mutum ya kai ƙololuwa, suka ce wali mai tafiya a iska, ya kai wata daraja. Nan walittakar da ake nufi wato ababen giji, ku za su sallada muku tsari ku bi, ba tsarin Ubangiji ba. Idan wani abu ya taɓa su, hankalinku ya tashi, amma ba tsarin Ubangiji ba. Wani irin iyaye ne wannan da yan uwan? Idan sahabbul kufr ala al-iman, muddin suka fifita son kafirci akan imani. Amma akwai manci sannan akan iyaye su fifita son ƙarya akan gaskiya, su fifita son ba daidai ba akan daidai. Nan za ka yi musu biyayya daidai gwargwado bil ma'ruf. Amma wajen kafirci, ishraku billah, shirka da Allah, nan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Saboda sabo bai kai shirka ba. Fakewa abu bayan ƙarya bai kai saba Allah ba na kafirci. Wa mai tawallahu minkum fa ulaika humuz zalim. Duk wanda da iyayensa da ƴan uwansa suka zama su ne ababen giji a irin wannan, wanda suke kafirai ne, sun fi son Yesu Almasihu, sun fi son Yahudanci da kafirci.
Da Freemasons wanda yake so ya lalata, ya eradicate na musulunci gabaki ɗaya. Fa ulaika humuz zalimun, wannan sunan azzalimai, sun zalunci kansu. Allah ya sake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba a samun mutane wanda suke imani da Allah sai suke imani da ran tashin alkiyama, yuwaduna man hadda Allah wa rasul. Kaga mutum ya kauce wa tsarin Ubangiji, ya keta alfarma Allah, sannan ka so shi? Ya zagi Allah, ya zagi annabansa, ya zagi musulunci, sannan ka so shi, ka masa biyayya, ku zauna tare, baka fayyace masa gaskiya ba, baka ja shi zuwa aljanna ba, zuwa musulunci. To wannan bai imani da Allah ran tashi alkiyama. Amma duk wanda imani da Allah, imani na hakika, ya imani da za a mutu, akwai hisabi ranar gobe kiyama, to baya muwalati, baya biyayya, baya nuna soyayyarsa ga waɗanda suke hadda Allah wa rasul. Sun cuci Allah, sun cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun cuci addini. Kamar yadda shugaban mutanen Imarat suke yi, aka nuna wani ministan su na kasuwanci ya ɗauki riga Kaba ya kai wajen wannan Epstein ɗin, wane ne wannan mugun Bayahudar, suka shimfiɗa a ƙasar Najeriya, sun tattaka ko aka ɗauke su a hoto, ga ayan Qur'ani a jiki. Wannan aya masa biyayya a so shi. Tur da irin wannan jama'u, tur da irin wannan Laraba. Wasu malamai suke cewa da ba dan Allah ya kuda annabi ba Balarabe, da Laraban nan ba su imani ba. Taurin kai gare su, taurin kai idan ka san raƙumi. Amma dangin annabi ne, muna son su dan sun fito da cikin dangin annabi. Bisa muke son Balarabe, da ya zo Balarabe ne sharu. Haka da mutanen mu suke a Kano. Daga ya zo daga, ina jin ma kisan kai yayi a ƙasar Laraba ya gudu, yana zuwa ƙasa wasu sai ce ai sharuwa ne, sharu Jamilu sharuwa ne. Shikenan muka samu ƙasar mu unguwa ta unguwa a Kano sun da sharifai. Muka je unguwar muka duk ƴan babbakuna, Sokoto suka ce ƴan babbakuna baƙaƙe kenan, wa garabi busud. Na ga wani malamin mu, na ce a garin mu inda na shurafa, yana waje masha Allah, ya ce hum min al-arab, na ce a'a irin mu ne. Ya ce la yumkin, la yumkin, la yumkin, impossible, impossible. A samu sharifai dangin annabi baƙaƙe a wani gari Kano a Nigeria, kuma unguwa ɗaya masu yawa. Kai ka ce mutanen Makka da Madina jikokin annabi suka yi suka zo Kano kawai suka zauna. Yanzu in za ka ƙida garuruwan da suke da sharifai sai ka mamaki. A hankalce za ka ce wannan shariftakar ta fi wani jinsin ma yawa. Ta fi. To amma ba nan ba ne mu ƙaryata, sai dai akwai abin da ke gaskiya, akwai abin da ke ƙarya. In mutum ya ce maka shi sharifi ne, ban masa kayansa. Annabi sallam ya gana na Fatima. Ya Fatima, wace ce Fatima? Ka san darajar Fatima. Annabi sallam yana santa, yasa Allah ya ban masa ita har ta ga rasuwarsa. Yana sanna na Fatima. Tace la ughni anki min Allah shay'a. Ba zan amfane ki da komai ba in baki bauta wa Allah ba. In baki imani la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba zan miki komai ba. Kina abin da wasu ba su gane ba. Sun ɗauka musulunci akwai tsani, ko baka bauta Allah akwai tsani wanda ya ci baka, wallahi shi ma ya ci kansa in ya isa. Ka bauta wa Allah kawai. Sannan ka sakankance kana zuba kuka da addu'a Allah baka damar ka tsallake. Amma sallar ka ba ta kai ka aljanna ba. Azan ce illa an yatagammada Allah bi rahmatihi, sai da rahama Allah. Allah sa ka shiga aljanna. Sallar da muke hatta kai matsayi, azumin da muke har ya kai matsayi, aikin hajji mu har ya kai matsayi, bacin duk Allah ne ba mu komai. Ya halicce mu, ya fito da mu cikin iyayen musulmi, ya ba su dama suka kai mu islamiyya, aka ba mu energy, aka ba mu oxygen muna shaka da arziki. Ashe Allah ne komai gaba ki ɗaya. Ba shi aikin ka ba zai kai ka aljanna. Saboda haka idan ya kasance na Fatima asalin ce ba zai amfani ta da komai ba in ba ta imani ba, to sai wa kuma? Babu wanda ya shaura. Babu wanda ya shaura. La tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance iyayensu, aw abana'ahum ko iyayensu. Wani Allah ya sa masa san ɗansa, kullum ya ɗaura shi a wuya, kullum ya goya shi, kullum ya jefa sama cifki. In ya so wani abu ɗansa, in ya so kaza ɗansa, ba abin da ke raba sai bacci, gashi ga ɗansa haka suke bacci saboda ɗan sansa. To ɗan nan ya kauce, to kar ka nuna masa soyayya. Yana yaƙin Allah da manzansa, ka ci gaba da nuna masa soyayya? A'a, sai a maka ta bahaushe ce nan za a yi farraku, nan ba za mu tsaya ba.
In ma ka so Allah da manzansa ko kuma rabu. Babu mujamala da Balarabe ya ce no compromise a Turanci. Ba munafanci a ciki. Aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashirin, ko dangin su gaba gida. Ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin. Sunan da Allah ya rubuta musu imani a zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, ya agaje su da mala'ika Jibril. Wa'inda ba sa sassauci akan tsarin Ubangiji. Badkhilhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu. Saboda me? Sun ƙi miƙa wuya ga waɗanda suke saba Allah da manzansa, don suke cuta addinin Allah, suna masa maƙarƙashiya. Kuma muna da su a Nigeria, muna da su a Hausawan da Fulani. Kuma wallahi iyayensa musulmi ne, wani ma ya je Islamiyya, amma da su ake amfani a ruguza musulunci. Sun ce to Allah ka ruguza mana su, Allah ka ɗaya mana su. Yanzu za a yi kuɗi, ba Amerika ta zo ba, za ka fara ganin ana gina gidaje, motoci shanin ba shanin suna yawo a bakin titi, dala tana aiki, dala. Abin da aka yi a Afghanistan kenan, abin da aka yi a Iraq kenan. Sai kawai a samu wani a bashi dala, sai ya zo ce wannan dan Boko Haram ne. Allah kada kai mu lokacin kawai America su kama kan su tafi da kai, sai gwanta namu. Allah ke me ya hada ku da shi? Dala aka bashi ya zalunce ka, kuma ƙarya yake. Idan ya kasance lokacin da rikicin Boko Haram ya faru na 2009 ne a Wudil da wasu garuruwa irin Wudil, an yi haka. In ka tsani mutum, addinin ku, aƙidar ku ba ɗaya ba, sai ka nuna shi, sai a kama shi. Nawa aka kama? Kai har ta kai saboda ana nuna masu gemu aka dinga aski gemu a Wudil. Wannan wanka ba ɗan garinka. To me zaka ce na an ba da dala, an ba da kuɗi? Yadda har yanzu dalar nan ina jin 1,000 da nawa ce? Da 100 ko ta 200 ne? 500? Ba ta sako ba, Malam Usama. Da me kake gani? Tuni mutum za a bashi dalar nan ya shigo gari ya kecere ni shi ma. Dama ne abin da ake nema kenan. Amma cuci dan uwansa, ya sallama dan uwansa, ya mika dan uwansa wajen abokan gaba. Allah kare imanin. Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim, hadisin Asma binta Abi Bakar take cewa qadimat alayya ummi, mahaifiyata ta zo, wa hiya mushrika, amma kafira ce, ta zo wajen daga Makka zuwa Madina. Tace fastaftaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ne fatawa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tace inna ummi qadimat wa hiya raqiba, mahaifiyata ta zo wajena tana kwaɗayin ta haɗu da ni. Afa asilu ummi, shin na sada zumuncin mahaifiyata, na kyautata mata, mai mata farar-farar, na shimfiɗa mata shimfiɗa ta zauna, na zaunar da ita, na mata tausa, na sumbance ta dama da hagu, na rungume ta, mahaifiyata ce. Da tambaye ta me yake damun ki, me kike so a yi miki? Wannan abin ba shi ne masoyayya ba. Babu ka tana cin kai kana nan, umma ina kwana, to shikenan zan tafi. Wallahi ƙara kake, dawo ka zauna, ka je ka rungume baba, kai take rungume ka tana kana ɗan yaro, ta saba ka a kafaɗa, ta jefa ka, ta cafke ta maka waƙa, ta rungume ka tana jin daɗi, kai kuma kai ba haushe ne. Rungume kaya ka malam, mahaifiyarka ce, ka sumbance ta a kunci dama da hagu da sama goshinta, ka sumbance ta a hannu, ka sumbance ta a ƙafa, daga jikinta ka fito, ka baje zuciyarka, ka samu munsharih sadr, mai farin ciki na ƙarshe 100%. Inna me kike so, ko da baka da kuɗin, ko da baka da kuɗin, ka tsaya ma ka ji ma matsalarta, wata nasara ce da alkhairi. Amma saboda ba mu da kuɗin sai ga ba ma so mu ji complaints ɗinsu. Ka ce ma inna me kike so, sai ta ɗauko maka dala da gurin dutse, eh ka sa kunne ka ji. To insha Allah inna za insha Allah ki mana addu'a. Wallahi ka cire mata damuwa dubbai da miliyoyi. Ba ta gushe wata na maka addu'a, Allah sa ka dace. Wallahi kuma sai ka Allah sa ka dace. Kace afa asli ummi, na sada zumuncin mahaifiyata? Qala na'am, sili ummaki, ki sada zumuncin mahaifiyarki, ga ta mushrika mushrika. To me za ka ce ko musulma? Shin har yanzu muna sauke hakkin iyayenmu masu sallah ɗin?
Hakika musulunci ya ba mu nasiha da kuma kwaɗaitaswa wajen kyautata makwabci, saboda makwabcin nan ba wanda bai da makwabci, imma makwabci na dangi wanda jini ya haɗa, ko makwabci wanda zamantakewa ta haɗa, wanda makwabcin da addini bai haɗa ku da shi ba, makwabci ne kafiri, ya da haƙƙi ɗaya, haƙƙin makwabta. Akwai makwabci wanda yake ɗan uwanka ne, ga makwabtaka, akwai haƙƙin makwabtaka, akwai haƙƙin jini da Allah ya haɗa ku da shi. In musulmi ne akwai haƙƙin musulunci tare da shi. Muna ba su haƙƙin nan. Yasa Allah ce wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb. Duk aga ayadi ɗinka, hannunka na alfarma, hannunka na alkhairi, karamci. Me muke yi na taimakawa ƴan uwa? Me muke yi? Wai ba ci aka sai ka musu ɗinkin kayan sallah ba. Ka san abin da an ce a taimaka iyaye, sai ka tuno ka kai musu buhun shinkafa, ka kai musu buhun masara, ka kai musu ɗinkin sallah. Duk ba zo nan ba. Kala kala ne abin ai. Kowa da irin aljihunsa, irin aljihunka irin abin da za ka yi. Idan ya kasance kawai leda fiye wata za ka musu, ka musu leda fiye wata. Ya kasance hidima za ka yi da jiki, ka faranta musu rai, je ka share ƙofar gidan, su leko su ga, ah, wane ne na guri kaza yake share ƙofar gida. Na'am, ka share kai tafiya ka. In ruwa suke buƙata, samu musu ruwa. In asibiti ne ba da lafiya, je ka gaishe su. In wanda suke buƙatar tallafi da magana da kuɗi, yi musu. Amma kar ka zauna haka. Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihin hadisi mai lamba 6014, Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 624, da hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su. Annabi sallallahu yake cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Yace mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasici game da makwabci, game da makwabci, har sai da na ɗauka cewa lallai ya kusa fa ya ce makwabcin nan zai gaje ka. Wato za a sa makwabta daga cikin waɗanda za su gaje ka. To darajar makwabci. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa hadisin Abi Dharr, Allah ya kare da a gare shi, sallallahu yake cewa ya Aba Dharr, idza tabakhta maraqan ko maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Yace ya kai Abu Dharr, Abu Dharr ya kasance da cikin sahabban da ba sa aje dukiya. Za a ci a yi sadaka, ba ya aje kuɗi. Abu Dharr Musulun ce ya kai Abu Dharr, in har kai farfesu, in har kai soup, miya wacce ake dangwala ta da biredi ko ake sharbata, to ka ƙara ruwa, zindima mata ruwa. In Hausa ta yi daidai, ƙara mata ruwa, bulbula mata ruwa, don ka ba maƙwabtanka. Ko da ba nama, ko da ba dankali, su ji ƙanshin, su ji maiko-maikon, su ji zaƙi-zaƙin, kai musu. A kan su ji ƙanshi yana yawo, a rasa daga gida ne, kai ka sha kai kaɗai ka cinye kai kaɗai. Ya zo a cikin sahihain sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara da a gare shi. An sallama yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara. Duk wanda imani da Allah nan tashi alƙiyama, to akul ya cuci makwabcinsa. Kuma da hanyoyin cuta kala kala ga makwabtan mu. Tun daga sayan fili sai ka ga ga filin makwabcina sai na ƙara ƙafa ɗaya ko ƙafa biyu na shiga ciki. Wanda kawai da ido. Wani ka shiga fili na? Ah, dan ƙafa biyu ne ba, ƙafa biyu, ƙafa uku. Ko ya sani ba da ganga. Sai an ka dage, illa ma dumta alaihi qa'iman. Shine fa zai matsar da katangar fa. In ba haka ba sai dai sai kotu. In ma rena man kura ya je ya haɗa ka da malam ɗan babbaku, ɗan bokan nan, ya mantar da kai. Yanzu haka ake akan fili sai a sa mutum ya gabas. Ko in ya gabas ma maka yi, to sai ka yamma. Akan fili ba. A zo a ce maka fili a hana ka magana. Kuma alhaji ne, ya je umara, je aikin haji. Ina nan a gaba a masallaci ran juma'a. Allah ya gyara mana. Fala yu'dhi jara, akul ka cuce makwabcinka. Kai wani suka ce daga cikin cutar makwabci, kai abinci ya ji kanshi baka bashi ba.
Ka fito fes fes, iyalanka fes fes, ƴaƴanka fes fes, shi ko ƴaƴansa ɗan duku nunu, baka damu ba, ka cuce shi. Sai ƴaƴan nan su fito su yi tagumi, Allah sarki, da ma gidanmu ne wannan. Ai sai ka zubar da hawaye. Ina imanin me yake? Ka dankaro ta shadda, ka bulbule ƴaƴanka, kun yi set. Ka san yanzu da aka cuce mu talauci yayi yawa, sai aka shiga wanda style ɗin ta matsau. Kun san ta matsau? Ita ce rigar nan da ake mammatse jiki. Da bulun bulun muke yin shadda. To da talauci ya talauci aka ce ta matse ita ma style ne. An matse wando, an matse riga. To kaɗan ne suke iya kayan sallah a bulbula da 'ya'yan gaba gida. Sai ga ta baban daban, 'ya'yan kuma an musu wani abu daban. Allah ya mu da sharrin talauci mana. To da Allah gidanka fes, katanganka fes mai ƙarfi, shi ko gidansa kullum ruwa ya sako yana addu'a, Allahumma hawalaina wala alaina, kada gidan ya ruguje. Baka damu ba. Kana da mota ɗaya, biyu, uku, kina tafiya kan sayyada, ko keke ba ka so masa ba. Haba da Allah, wani imani ne wannan? Sannan kullum ji an kunne inji, kullum sai ka zo daidai ƙofar ɗakin sa sai ka kunna mota, wai kana wami boom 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 daidai ɗakin sa ba. Ana cuta kala kala. To amma wanda zai ki cutar shine wanda imani da Allah ranar alkiyama. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da mu akan lallai mu kula da irin wannan. Sai ce ya nisa al-muslimat, wannan mata kuma da gida, uwar gida, ya nisa al-muslimat, ya matayen musulmi, la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada makwabciya ta wulaƙanta makwabciyarta. Warau firsun sha, firsan shine kofatan akuya, ko da kofatan akuya shine abin da za a ba makwabciya a bata. Hasa dai in ban yanzu aka fito da style kala kala, ana yin mabali da kofatai da wasu abubuwa. Ai ba wanda ke son kofato, watsan da shi ake yanzu da ake ɗaukan sa ake sarrafa shi. To in ta kai abin da za a bata, ba abin da za a bata sai kofatan abin da ba a amfani da shi, lalle ki ba makwabci ki. Me ake nufi? A bata babban, a bata tsoka, a bata kashi. Kin yi mara, kin yi farfesu, bata. A san mata. Kada ki ga abin da zaki bar kaɗan ne, bayar. Cingam gare ki guda ɗaya, raba gida biyu a kai makwabciya. Inda za ta ji ƙanshi, za ta ji kina ɗas ɗas ɗas, bata. Maganin hasada, maganin ƙiyayya, to da Allah, dan ma muna da imani. Dan ma ana da imani, kuma Allah bai balance mu ba, da wata musiba ta zo, ba sai a ja musiba ta faɗa gidan waɗanda suke wannan. Ko barai su zo su tambaye ta ke ina ne gidan kaza kaza, ce gashi nan. Dama sun zalunce ta, ba sa bata, sai ta nuna yan fashi su faɗa gida. Amma tsoron Allah ya hana. Kai har ba Yahudi, har ba Yahudi, har ba Nasari, har mai bautawa tsumburbura inda akwai, mai bautawa gunki. Kana da Hindustan masu bautawa Hindus, ɗan India, kusa da kai ɗan Filipinos. Bishiya ake bautawa ko fulawa, amma kullum yana batarwa. In Allah ce ta zuba kanta ruwa mana. Ya bauta mata, ya gyara furen da ya lalace, ya zuba ruwa, kuma ya bauta mata. Kaji wannan rashin hankali. Hadisi ya zo a cikin Tirmidhi, Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud, da kuma a cikin Al-Adab al-Mufrad na Imam Al-Bukhari rahmatullahi alal jami'. Da isnadi wanda ke ingantacce ta hanyar Mujahid daga Abdullah bin Amr. Wata rana ya dafa, aka yanka masa akuya a gidansa. Sai ya zo aka dafa akuyan nan, aka farfesu, aka ko a gasa akuyan. Ya ce, uhditum li jarina al-yahudi, a cikin naman nan na akuyan da aka gasa aka dafa, kun ba wa makwabcinmu bai huda nan kuwa? Shin kun yanka kun ba wa makwabcin nan bai hudan nan kuwa? Sai saboda na ji Sallallahu yana cewa mala'ika Jibril ya gushe bai yana mu wasici game da makwabci, haƙƙin makwabci a kanka. Wallahi wannan haƙƙin makwabcin sai ka burƙa mutum cikin jahannama. Duk sallah ka da aikin hajjin ka, duk sadaka ka, wannan haƙƙin makwabci. Ka sani wani lokacin inda za a zo ana neman shawara, bayani game mutum, aka samu makwabta, wallahi wani sa'in mutum ba zai tsira ba. To bakin cikin yadda makwabcinsa yake masa.
Wani sa'in da gangan ake yi, wani sa'in rashin sani, wani sa'in ban damu ba. Ai ni zotar ina masu yin gidaje ka tafarin gida mai hango gidan talakawa, yana sama da wata tagarsa, yana jikin tagar ba a ganin sa, saboda tagar ƙofa ce wata irin gilas ne ba a ganin sa, amma yana nan yana leƙen ƴaƴan jama'a da matan jama'a. Wannan ya dace zama makwabci. Mun san lokacin da a cikin birni da gurare in za a hau sama a yi gyara sai an sanar. Da Allah za mu hau sama daga lokacin walaha zuwa azahar. Iyali ba su fito ba. Ita zama a ɗaka. Sai ce to an sauko sai su fito. Kalla haƙƙi. Ana kula da haƙƙin jama'a. Sai ga mutum ɗaras menene satellite ɗin mazan gyara ko dish zai gyara a saman gidan mutane na kallon mutane. Sai su iyalan da su gane akwai namiji wani katon gardi a sama ya shiga ciki. Gidan da ku babu kunya ku yi harka kame harkar mu. Aiki muke na gida, kai ma kana aikin ku na gida. Shikenan. Babu daraja, babu kima. Yace mala'ika bai gushe ba yana musici akan makwabci hatta zunantu annahu sawaritha. A sai tsoron zai ce mala'ika Jibril zai ce min wannan makwabcin in ka mutu zai gaje ka. Zai zama cikin magada saboda darajarsa. Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 619, Imam Muslim hadisi mai lamba 48, da hadisin Abi Shuraih Al-Adawi, Allah ya ƙara yadda a gare shi cewa sami'at udhnaya wa absarat aynaya. Kallu uslubu sami'at udhnaya, kunnuwa na guda biyu sun ji, wa absarat aynaya, idanuwa guda biyu sun gani. Hina takallama annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana fa qala, yake cewa man kana min billahi wal akhir falyukrim jara. Kaji asalin hadisi. Duk wanda imani da Allah tashi a kiyama lalle ya karrama ya mutunta makwabcinsa. Ya zo a cikin Sahih Muslim, la yadkhul jannata man la ya'man jaruhu bawa'iqa. Duk mutumin da yake makwabcinka ne baya samun amintuwa game da makirce makircenka da sharuruwanka, baya amintuwa, kullum a fargaba yake. Ya ɗarɗar kada makwabcina ya mun sharri, ɗarɗar kada makwabcina ya watso mun ƙasa, kada makwabcina ya watso mun kwata, kada ya mun sharri kana. To wanda ake masa irin wannan zaton bai shiga aljanna ba. Babu laifi ka samu makwabcinka, wani da Allah me nake maka wanda baka so, ka yafe ni wallahi kan ka mutu. Makwabta ne suke sa akan gawar da aka binne a kabari su kalle ta, ka tafi ba je ka samu abin da kai mana, sai kuma eh Allah ji kansa, amma ya maka mummuna addu'a. Wani ma bai ce Allah ji kansa ba, ya ce ka samu abin da ah ko mun ɗauka mutanen da suke raka gawa addu'a suke mata, ba dukan su ma suke mata addu'a. Wani aje a ga me zai faru, kada a ce ban je ba, saka duhu kan mutanen Kano ne an bita. Sai in social media su baza ka kun ga jama'a da aka je aka binne shi yana da masoya. Wallahi inda zaka raba kashi 1 cikin 3 ba masoyansa ba, ba sai masa addu'a ba. Kawai rikiya ce yadda ake zuwa ɗaurin aure. Ka ɗauka ne ɗaurin auren ka masoyanka ne? Wani ma a bakin titi za mu gan shi, ina ku je ɗaurin aure, bara mu je. Nawa ne suke zuwa ɗaurin aure ba su ga ango ba? Lokacin da ake auren gargajiyar nan, zaman ajo ne ko menene da za a zo ɗinkawa ango babban aljihu, duk wani aboki sai ya zira. Ya kamata a dawo da wannan irin lokacin da za mu yi aure mu. Duk mutanen masallacin nan su bi layi a sakawa ango. Sai ga ango bajau wata 3 wata 6 lafiya kalau, ba complain, no more complain. Amma sai mutum ya rudu ya fasa kai, kai ina da masoya, duk an cika masallaci da ɗaurin mutane masoya na. Wallahi ba masoyanka ba ne, kaɗan ne daga cikin masoyanka. Idan kada ka rudu da jama'a, yawan jama'a. Muna gani a siyasa yadda ake yi. Sai ka yi, sai ka yi, sai a dare a baka. Ba kowa ne mai gaskiya ba. To mutum ya ƙoƙari ya gaskiya, ya sauke nauyi. Makwabcina da Allah me nake abin da baka so? Ina cutar ka saboda Allah ka gaya zan gyara insha Allah. Faɗin tabaraka wa ta'ala wa ma malakat aymanukum. Wannan bayani Ibn Kathir yake cewa wasiyatun bil arqa. Al arqa su ne waɗanda suke wato bayi maza ko mata. Kalle da simplicity Da humbleness na musulunci, ƙasa ƙasa da kai, tawalu'u na musulunci yake nunawa bayi ma a kyautata musu. Saboda shi wanda yake bawa da'ifun ne, da'iful hila, ba shi da dabaru, la haula lahu wala quwwa, ba dabara ba ƙarfi. Asirun fi aidin nas, bawa ne a hannun jama'a, yau a sai da shi, gobe a sai da shi, ya zo nan garin, gobe ta gobe. Aiki yake ba ƙaƙwata ba bacci, sai mai gidansa ya bacci, in mai gidansa ya bacci ba shi ba bacci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wasici ga al'ummarsa a lokacin rashin lafiyarsa na ƙarshe, ya ce as-salatu as-sala, lallai al'umma ta kula da sallah, sallah fa sallah fa, ya ce ma malakat aymanukum, ku kula da abin da wa'anda Allah sai ya sa a hannunku kuke control ɗinsu. Yanzu ba mu da bayi mai aikin da yake muka aiki. Wanda zai ce akwai ƴan aiki marasa kirki, marasa mutunci, wani ma shi ke kashe mai gidansa akwai. To amma dai kada ka sauke aikin da Allah ya baka, ka sauke nauyin da Allah ya baka, ka ba shi hakkinsa. Sannan idan ya yi wani abu shi da Allah. Hadisi ya zo daga Miqdam ibn Ma'di Karib, Allah ya ƙara da shi, Annabi sallallahu yana faɗa, ma at'amta nafsaka fa huwa laka sadaqa. Duk abin da ka ci, ka ce da kanka, shi sadaka ce. Ma at'amta waladak fa huwa laka sadaqa. Duk abin da ka ciyar da ɗanka na abinci, sadaka kai. Wa ma at'amta zawjataka fa huwa laka sadaqa. Abincin da ka ba matarka shi ma sadaka ne. Wa ma at'amta khadimak fa huwa laka sadaqa. Abin da ka ba baranka mai maka hidima shi ma sadaka ne. Akwai hadisin Abu Huraira daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa lil mamluki ta'amuhu wa kiswatu. Lalle bawa a bashi abincinsa, a bashi tufafi. Kada ya zama tufafin da ya zo ci daga garinsa shine tufafinsa a cikinsa. Don ka masa tsaro. Ba shi abinci irin wanda ka ci zaka ci. Ku ci tare, ku tsoma hannu. Wala yukallifu min al'amali illa ma yutiq. Wala yukallafu min al'amali. Kada ka tsora masa nauyin abin da ba zai iya ba. Bawan Allah nan mai aikin nan naka buhun gishiri zai iya ɗauka. Kar ka ce ɗauki buhun shinkafa. Zai ɗauka buhun shinkafa. Kar ka ce ɗauki buhun hatsi ko dawa. Ba ƙarfinsa ba ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan shine tausayi, shine rahama, shine musulunci. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara shi, sallallahu yake cewa idza ata ahadukum khadimu bi ta'ami fa in lam yajlisu ma'a falyunawilhu luqmatan aw luqmatayn aw aklatan aw aklatayn. Idan bawan kai zo maka da abinci, to lalle kada ka bashi ya tashi. In baka bashi ya zauna ba ya ci da kai, to ba shi luqma ɗaya ko loma biyu, ko abinci ɗaya ko abinci biyu. Fa innahu waliyu harrihi wa ilaji. Wannan shi zai zama ya zuban masa, ya kautar masa da damuwa, ya warware masa abin da ke ransa, ya samu farin ciki. To da in ka duba tarihin bayi, wani bawan inda za a bashi dama, wani bai taɓa zama bawan, fin ƙarfinsa aka yi. To dole abin ya taɓa zuciyarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙare wannan aya, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Dan ya nuna mana cewa shi mukhtal, mutumin da ke girman kai, yana walakanta danginsa, yana walakanta ƴan uwansa. Mun yi kuɗi, warithnahu an abin an jaddin, mun gaji wannan kuɗi daga babanmu da kakanmu. Haka mai alfahari da dukiyarsa, ai ta mu ce, da ƙarfin muka yi da dabarar mu, ƙwaƙwalwar mu ce ta ba mu, subhanallah. Sai gan shi yaftakhiru ala ibadillah, yana alfahari ga bayan Allah. To yasa Allah ya faɗa ga irin wannan masu siffa. Allah baya san mutumin da yake alfahari da fariya da girman kai, Allah baya san su. Kai ko da mutum an haife shi akan gado a asibitin Turawa, ya taso a gidan Turawa, gidan sarauniyar Ingila, sai kana yin nishi, sai bature dokta ya zo same ka, wani mai same ka, a dudduba ka, duba ka girma a nan, baka taɓa sanin yunwa ba, baka taɓa sanin babu ba. Akwai yaran da aka haife su saboda tsaba kuɗinsu da azurfa da gwal yake wasa. Azurfa da gwal ba su ne asalin kuɗi ba? Na'am. To kar ka mutane fariya, kar ka mutane girman kai. Allah yake cewa innahu la yuhibbul mustakbirin.
Allah baya son masu girman kai. Allah ce fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha falabi'sa mathwal mutakabbirin. Ku shiga ƙofofin jahannama, za ku dawo a ciki, tir da makoma in ta kasance makoma ce ta masu girman kai. Yasa wasu bayan Allah suka cewa shi ba zai sa rigar da zai yana babbakewa ba, yana buɗe kamar yadda talatalo yake buɗe jikinsa. Duk kayan da zaka sa ka ji kana girman kai, kada ka sa. Masu girman kai ranar gobe kiyama, a cikin hadisi za a tashe su kansa a ƙasa, kuma ‘yan ƙanana kaman tururuwai, ana tattaka su. Su masu girman kai a duniya yau kuma sun zama wulaƙantattu, ana tattaka su. Kwa da irin girman kansa. Wani ba fara girman kai sai ya so waya. Ya so waya sai fara girman kai. Wani sai ya ɗinki, wani ya so hula. Masha Allah, masha Allah. Wani sai ya yi babur, sai ga wani haka. Wani sai bai sani ba yake yi. To amma illar girman kai, Allah ya kiyashe mu. Alaysa fi jahannam maswal lil mutakabbirin? Shin ba a jahannama ba ne ake samun makomar masu girman kai? Bala, nan ne makomar su. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ba ya san duk wani mukhtal mai girman kai, fakhur, mai alfahari. Inna Allah la yuhibbu kulla man kana mukhtalan fakhura. An sallama yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqala dharratin min kibr. Ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai mithqala zarra, ayi komayya na girman kai dan kadan fa, ayi komayya na girman kai, bai shiga aljanna. Sai an shiga jahannama an babbake wannan girman kai. An sai ce man jarra thawba khuyala aw makhyalatan lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah. Duk mutumin da ya sa tufafi ya ja ƙasa, ka sa wando ya wuce irin sawu, ko ka sa riga ya ja ƙasa, Allah ba zai kalle shi ba kallon rahama ranar gobe kiyama. In Allah bai kalle ka ba, ko ina ba zai kalle ina ka tsira? Wannan shine abin da za mu ɗauka a yau insha Allah. Mun da lokacin ku. Jira minti lokaci yayi? Na'am. Allah ya mata. Sai za mu tsara inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi, in babu kuma sai mu tsaya insha Allah.